To ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na zawarcin ɗan wasan bayan Crystal Palace da Ingila Marc Guehi mai shekaru 24 a matsayin wani ɓangare na garambawul ɗin ƙungiyar a jerin 'yan wasanta na baya. Haka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na nazarin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Ingila Dewsbury-Hall mai shekaru 26. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta za ta iya ɗaukar aron ɗan wasan gaban Manchester United da Ingila Marcus Rashford mai shekaru 27, wanda ke fama da rashin buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
Atletico Madrid
Haka kuma ƙungiyoyin Saudiya su ma suna nuna sha'awar ɗaukar Rashford. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi wa ɗan wasan bayan Ingila Alexander Arnold mai shekaru 26 tayin sabon kwantiragi, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ƙara ƙaimi wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan a kyauta a kaka mai zuwa, inda take shirin ganawa da shi a watan Janairu. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da Leicester City da Wolves duk suna rububin karɓar aron ɗan wasan Newcastle da Paraguay Miguel Almiron mai shekaru 30 a watan Janairu. Manchester City tana tunanin zawarcin ɗan wasan gaba na Brighton da na Jamhuriyar Ireland Evan Ferguson mai shekaru 20, wanda ke fuskantar rashin tagomashi a filin wasa na Amex, inda ya ci ƙwallo ɗaya kacal a kakar wasa ta bana. Ita ma Fulham tana sha'awar ɗan wasa Ferguson, inda take son ɗaukar shi a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan baya na ƙasar Portugal Nuno Mendes mai shekaru 22, wanda Paris Saint-Germain ke neman tsawaita kwantiragin ɗan wasan zuwa shekarar 2026. A nan ma ɗan wasan baya na Inter Milan da Italiya Federico mai shekaru 27 zai yi watsi da duk wani tayi daga Manchester United domin ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Serie A. Ƙungiyoyin Premier suna rububin ɗaukar ɗan wasan Faransa Randal Kolo Muani mai shekaru 26 bayan da Paris Saint-Germain ta sanya ɗan wasan a kasuwa.